Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kanta ta ɗaga masa tana kuma share ƙwallarta. Na gode sosai Abban Ahmad, amma ka yi haƙuri. Zuwa yanzu babu inda nake kwaɗayin zama irin ƙauyenmu. Kuma ya dace mahaifina ya san matsayin aurena a yanzu. Wannan tilas ne ai Ummu Kulsum, dole ne Baba ya san komai. Maganar ina za ki zauna kuma duk za mu yi magana daga baya. Nan ma kanta ta jinjina masa. Bai bar ɗakin ba har Bili ta kawo maganin suka saka Ummu ta sha tea ɗin duk da ta ƙi cin kek ɗin. Magani ta sha ya yi musu sallama ya fice. Gajiyar da ta yi a hanya ce ta saka barci saurin ɗauke ta. Duk da sun sha kokawa tsakaninsa da damuwarta kafin barci ya ci nasara a kan damuwar tata. A washegari da safe sai da Ummu ta makara sallar asuba, Bili kuma ta ƙi tashinta. A gaggauce ta yi alwala ta fito don ƙarfe 8 saura. Bayan ta gabatar da sallah ta yi addu'a tana kuma tariyo abin da ya faru a jiya. Kusan yanzu duk sun baro cikin barak ɗin. Ganin dukkan kayanta a ɗakin sai mamaki ya kama ta. Ta kasa fahimtar ma'anar hakan. Ita duk tunaninta gari na wayewa za su ɗauki hanyar Dilau. Kallonta ta maida ga Bili da ke ƙudundune a bargo tana barci. Ummu ta sauke da nauyi ajiyar zuciya kawai. Honey, wai me ke damun ka ne kwana biyun nan? Basir da ke kwance ɗaya-ɗaya a gado yana danna waya ya ɗago idanu ya kalli Lubna mai maganar. Me kika gani? Ba komai, kawai dai na ga kamar ka cika mai da kanka busy a kwana biyun nan. Ba ka son zama a gida, idan ma ka zauna ka ta danne-dannen waya kenan. Idanunsa ya janye a kanta ya maida kan wayarsa, ke ce dai kika ga hakan, amma ni na san babu wata canzawa da na yi. Shiru ta yi kawai tana kallonsa, ta ma kasa cewa uffam. Tsawon mintuna suna a haka kafin ta miƙe ta bar bedroom ɗin. Bayan ta ya raka da harara yana taɓe bakinsa. A yanzun kam ko kaɗan ba ta burge sa. Ba ƙaramin haushin da takaici yake ba idan ya kalli ƙaton cikin gabansa. Ya tunano zabgegiyar yarinya jinin Kanuri, Fanna ɗinsa. Yarinya mai zamani mai lokaci a zuciyarsa. Tuni soyayya ta yi ƙarfi a tsakaninsu har ma mahaifinta ya ce ya fito. Burinsa ƙarshen watan nan ya tura kuɗin aure, don ba ya son bikin ya wuce nan da wata 2. Hotonta da ke wayarsa ya latso yana kallo, wata nutsuwa da ƙaunarta tare da sha'awa, wadda ita ce ƙarfin son na rinjayar zuciyarta. Yarinyar komai ya ji kam don akwai halitta mai kyau, tsawon lokaci yana ƙare mata kallo lungu da saƙo ta hoton. Kafin ya rufe yana zamewa ya kwanta. Lubna kam bata sake shigowa ɗakin ba. Kwanciyarta ta je ta yi a ɗayan ɗakin su ko don ta huta ma ranta. Sai da su Ummu Kulsum suka zo yin breakfast, sannan take jin ashe A'i ta wuce gida tun ɗazun. Ita kaɗai ce a gidan yanzu, suna cin abinci amma ban da ita, sai tsakura kaɗan-kaɗan. Lura da hakan ne ya saka Ummi mahaifiyar su Attahir janta da hira, tare da lallashinta a kan ta ci, duk sai kunyar ta ishe ta, don haka ta ɗan ci abincin. Kammalawarsu babu jimawa Attahir ya fice a kan zai je ya dawo yanzu. Addu'ar dawowa lafiya suka yi masa. Ita ma Ummi ta shirya ta fita wajen aiki kasancewar ita likita ce. Daga Ummu sai Bili aka bari a gidan. Zaid ma ya fice wajen nasa aikin. Kamar yadda Attahir ya ce ma Bili ta ɗauke ma Ummu kewa, haka ta dake ta yi ta jan ta hira. Duk da ba ta amsawa, iyakarta murmushi ko i ko a'a. Ko da Attahir ya fita gidan su Fodiyo ya nufa, a falon baƙi aka yi masa masauki. Don haka Hajiya Jamila ba ta san wane ne baƙon ba. Jude ya kawo masa ruwa da lemo, babu daɗewa da fitarsa sai ga Dad da ya san da zuwansa ya shigo. Fuskar nan babu fara'a tamkar kullum. Zamowa Attahir ya daga kujera ya koma saman kafet yana gaida shi cike da kulawa. Dad ya amsa da tambayarsa wajen aiki. Attahir ya ce, "Alhamdulillah Dad." Kujera ya nuna masa alamar ya koma ya zauna, amma sai Attahir ɗin ya ce, "A'a Dad, nan ma ya isa." Attahir sai juya maganar da zai yi yake a ransa amma ya kasa, sai ka ce shi ne Fodiyo ɗin. Lura da haka ne ya saka Dad gyara zamansa. "Attahir, bakinka da magana, sai dai ban san me kake son ɓoye min ba. In har maganar abokinka ce kar ka ji komai, ya ma rubuto min text message a jiya. Ina tsumayen isowar Ummu ɗin ne kawai. Ɗazun da safe tsohuwar da ta je ta taya ta zama ta iso gidan nan tare da direba. Shi ne yake sanar min dama tana tare da kai.
Saƙo ɗaya zan baka, ka ba mu abokinka Attahiru. Ya yi yanda yake so, ni ma sai ya jira lokacin da zan masa yanda nake so. Duk duniya ban haifi ɗan da zai jayayya da ni ba wallahi. Ni na fi sa tsaurin ido daga shi. Ni na fi sa tsaurin ido daga shi har uwar tasa da ta saka shi. Idan ma shi ne ya aiko ka, ka sanar masa ba na buƙatar kowa a kan wannan maganar. Jikin Attahir sai tsuma yake yi jin Dad a matuƙar fusace yake magana. Ya kuma ƙasa da kai yana kwantar da murya. Wallahi Dad, ba Aman ba ne ya turo ni. Hasali ma bai san na baro Lagos ba a yammacin jiya. Amma a min afuwa bisa yin gaban kaina da na yi. Na yi hakan ne gudun kar ta ce za ta wuce garinsu a daren, don ban san shi ya ma sanar muku ba. Babu komai Attahiru. Hakan da ka yi ba laifi ba ne ba. Yanzun ina ita Ummu Kulsum ɗin? Tana gidanmu na baro ta. Dama na fara zuwa ne akan wata shawara. To, ina sauraron ka, wace irin shawara ce? Shiru Attahir ya yi yana juya zancen kafin ya ce, Dad, don Allah ka yi haƙuri akan abin da Aman ya yi. Kar ka nuna masa fushinka don zai taɓa rayuwarsa sosai. Mu bi ta hanya mai sauƙi wajen nuna masa kuskurensa kawai. Sannan me zai hana Ummu ta koma makaranta ita kuma? Shiru Dad ya yi yana kallon Attahir tare da nazarin maganarsa. Ya ɗan nisa yana kaɗa kansa. Shawararka mai kyau ce Attahiru. Shi kam dama ai ba zan taɓa masa maganar ba dama. Maganar karatunta kuwa zan zauna da mahaifinta mu yi magana. Dan dama na so ta koma ne tana ɗakinta. A yanzun kam ba mu da hurumin hakan tunda ba ta a ƙarƙashin ikonmu. Eh, gaskiya ne Dad, sai kuma maganar zamanta a gidan namu. Eh to, wannan kam ka bani lokaci. Dan na fi son ta dawo kusa da ni kam, amma zuwa anjima zan zo gidan ita ma na ganta. Insha Allah. To Dad, na gode sosai. Allah ya ƙara girma da lafiya mai amfani. Amin ya Rabba Attahiru. Ni ne da godiya ai. Amin ya Rabba Attahiru, ni ne da godiya ai. Zamantowarka aboki na ƙwarai. Allah ya yi muku albarka, shi ma Allah ya shirye sa. Amin Dad, mun gode, Allah ya huci zuciyarka. Bara na je ni. Shi ma Aman ɗin a satin nan zai zo KD ɗin ai. Ok, babu damuwa. Attahir ya koma gida zuciyarsa na ci gaba da takaicin Aman, sai dai a ransa yana jin cewar yanzun ne za a fara wasan. Fatansa Allah ya ba su tsawon rai na dawowa lafiya daga inda za su je kawai. Allah ya sa ita kuma Ummu Kulsum kar ta ba su kunya. A falo Attahir ya iske Ummu Kulsum da Bili suna hira, duk da dai Bili ce mai firar, Ummu tana dai taya ta da murmushi da i ko a'a ne. Dan tunani gaba ɗaya ya hana zuciyarta sukuni. Sannan suka yi masa ya zauna cikin kujera yana amsawa da ido ya ma Bili alamar ta tashi. Murmushi kawai ta yi ta miƙe zuwa kicin. Attahir ya tattara dukkan hankalinsa a kan Ummu da kanta ke ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta. Ummu, ina fatan dai komai lafiya. Gidan namu yana miki daɗi. Murmushi da bai kai ciki ba ta yi masa kafin ta ce komai alhamdulillah, kuma gidan nan na min daɗi, musamman dattakun jama'ar gidan da kyawawan halinsu abin alfahari da koyi. Sai dai ka yi haƙuri, ina buƙatar tafiya gida ko don iyayena su san halin da nake ciki. Haka ne, ke ma kin zo da magana mai kyau, amma ki yi haƙuri ki ɗan ba mu lokaci. Dan Dad ma ya ce zai zo anjima, don Allah in tambaye ki mana. Kaɗan ta ɗago ta kalle sa ta maida, ina sauraron ka please. Iya ina karatunki ya tsaya? Secondary ne kawai. Da tsantsar mamaki yake kallon ta, wai Ummu Kulsum dama kin yi karatu har zuwa secondary? I, Abban Ahmad. Wani daɗi ne ya kama Attahir don shi duk zatonsa Ummu Kulsum ba ta wuce primary ba. A lallai aikin nasu mai sauƙi ne. Cike da zumuɗi ya ce, kin amshi result naki ne? A'a, gaskiya ban kai ga karɓa ba. Wannan mai sauƙi ne ai amaryarmu. Karon farko da wannan sunan ya sosa zuciyarta har fuskarta ta nuna. Attahir da ya ga yadda ta ɓata fuska sai ya yi murmushi yana miƙewa. Babu zato Ummu ta ji ya ce, a yi haƙuri, ba zan sake faɗa ba daga yau Ummu Kulsum kawai. Kunya ce ta kama Ummu don ba ta yi zaton fuskar ta ta tona asirin zuciyarta ba ne ba. Cike da farin ciki ta shigo gidan nasu don daga Kano take. Turus ta ja ta tsaya a bakin ƙofar tana sauraron labarin da A'i ke ba ma Mamsi. Wasu hawaye masu zafi suka gangaro ma fuskarta ba tare da ta shirya ma hakan ba. Momsi, lallai kin yi kuskure mai girma. Daga A'i har Momsi da ba su san da shigowar Anty Nurse ba suka jiyo da sauri suna kallon ta.
Da hannu Mamsi ta yi ma Aya alamar ta tashi ta je, miƙewa kuwa ta yi ta fito, amma sai ta maƙale jin gulma. Anty Nurse ta ci gaba da takowa cikin ɗakin tana share hawayenta. Yanzu Momsi, rayuwar 'yarki ba ta zama isharar kiyaye 'ya'yan wasu ba kenan? Momsi, da kanki kika saka ya Aman sakin matarsa? Me yasa? Me ta tare miki ne? Kin manta raɗaɗi da ɗacin da kika ji a lokacin da Muzaffar ya sake ni bisa tirsasawar mahaifiyarsa? Kin mance kukan da muka yi ni da ke da 'yan uwana? Zamana a gida a matsayin bazawara bai sa zuciyarki raunin tausaya ma yarinyar da bata tsare miki komai ba, Mamsi? A cikin 'ya'yanki mata kaf ɗinmu, Anty Ummi ce kawai zaune gidan miji. Ga ni, ga Umayya, ga Anisa, ga Buhayya da ko yanzu aka mata aure sai ta zauna. Amma har kika ba ma shaiɗan damar ingiza ki mai da ƙaramar yarinya bazawara? Momsi, na san kin yi amfani da ƙarfin ikonki ne a kan ya Aman, saboda kin san ba zai taɓa bijire miki ba, amma lallai shi ma ya tabbata sai ya yi da na sani wallahi. Kuma ya yi asarar mace wadda ina da yaƙini a raina ba zai taɓa samun ko da kwatankwacinta ba. A zafafe Mamsi ta daka mata tsawa, Jalila, wane irin banzar fata ne wannan? Wallahi ki kiyaye ni. Ƙin amsawa Anty Nurse ta yi, ta ma juya ta fice daga ɗakin, ko kallon A'i da ke laɓe ba ta yi ba, duk da kuwa ta ganta. Akwatinta ta ja ta fice ta koma motar da ta bar gidan, don yau ta ma ji gidan nasu gaba ɗaya ya fice mata a rai. Duk kayan farin cikin da ta kwaso sai ta ji ba ta sha'awar juye su a nan kwata-kwata. Gidan kakanni da ta tafi waɗanda suka haifi Mamsi, sai dai ƙin faɗa musu abin da ya faru ta yi. Duk da jikin Mamsi ya yi sanyi da kalaman Anty Nurse, hakan bai sa ta ji za ta iya barin Ummu Kulsum ta rayu da ɗanta ba. Duk abin da ke faruwa tsakanin Anty Nurse da Mamsi, Dad na jin su daga falonsa. Murmushi kawai ya yi wanda yakan daɗe a rayuwarsa bai yi sa ba. Musamman irin wannan da har haƙoransa farare tas suka bayyana. Ko da ya fito domin tafiya zuwa gidansu Attahiru, bai ko kalli hanyar ɗakin matar tasa ba, ya fice abinsa. Su kansu yaran wasu a ciki suna falo zaune, wasu kuma na ɗakunansu. Hannu kawai ya iya ɗaga musu ko da suka gaishe shi. Gidan su Attahir ya isa, direba ya kai sa, duk da kuwa ya san mahaifin su Attahir ɗin baya ƙasar ma. Amma ya kira sa sun tattauna akan batun Ummu, kasancewarsa abokinsa tun barowarsa Ajuwa. Kasuwanci ma tare suke yi abinsu. A falon Alhaji Abubakar aka yi masa masauki a kasancewarsa ba baƙo ba ne a gidan. Ummi ta fara shiga suka gaisa tare da tattaunawa ita ma akan batun Ummu ɗin kafin a tura masa Ummu Kulsum ɗin. Tunda ta shigo falon sai kawai ta ji wasu hawaye na neman ɓalle mata. A gaban Dad ta zube a ƙasan kafet. Ta fara gaida shi cikin rawar murya. Shi ma tunda ta shigo idonsa na kanta, wani tausayinta na ratsa sa. Ya ɗan yi gyaran murya yana kuma maida hankalinsa a kanta sosai. Ummu Kulsum, ba dai kuka ba? Ƙasa sai saurin yi da kanta, hawayen na saukowa. Da nauyin numfashi Alhaji Mahmud ya sauke kafin ya ce, yanzu ba lokacin kuka ba ne ba ɗiyata. Lokacin sanin ciwon kai ne. Ni na haifi Fodiyo amma ba zan taɓa hana ki damar ki ba domin maida masa martani. Ba na buƙatar jin abin da ya raba ku a yanzu, fata na ki zama jaruma wajen neman abin da yake tunanin kin rasa, kin ji? Kanta ta ɗaga masa alamar amsawa tana share ƙwallar da ta zubo mata. Baba, to don Allah ina son komawa gida ko don su Baba su san halin da ake ciki su ma. Ummu Kulsum kenan, ba zan ce miki a'a ba, ba kuma zan ce miki i ba. Sai dai albishir da zan miki shine, babanki ya san komai. Dan ɗazun da rana mun haɗu da shi a gidan innarki, mun tattauna. Cike da mamaki Ummu ta kalle shi, cikin suɓucewar harshe ta ce, amma Baba shi ne bai ce na koma gida ba? Sosai ya kalle ta shi ma yanzu. Ummu Kulsum, ba komawarki gida ne matsalar ba, mutuncinki shi ne abin dubawa. Kin dai san me ya faru kafin aurenki da Fodiyo. Idan kin koma a matsayin bazawara, wace kalar dariya kike tunanin za a yi miki da mahaifinki a wannan ƙauyen? Dama akwai masu jiran irin wannan ranar a gare ki, waɗanda a kullum suke jifar babanki da kalmar sai wanda a kullum suke jifar babanki da kalmar sai da ke ga masu kuɗi. Ke yarinya ce, sai nan gaba za ki fahimci abin da muka hango miki. Ki kwantar da hankalinki ki ci gaba da zama a nan gidan, yanzun haka an fara bincika miki makaranta. Wani ɓangare na zuciyar Ummu a ƙuntace yake, wani gefen kuma ya yi farin ciki da komawarta karatu. Don a ganinta shi ne farkon tsarin nasara a alwashinta.
Godiya ta shiga yi ma Alhaji Mahmud yayin da ƙaunarsa ke ta ratsa ranta. Samun irin waɗannan a cikin al'umma abu ne mai matuƙar wahala, irin su Dad su ne jagororin masu kishin ƙasa da al'ummarsu na gaskiya. Da a ce irinsu ne suka yawaita a yankinmu da ba mu yi kuka da attajirai ba da shugabanni. Dad ya ji matuƙar daɗi ganin Ummu ta ba su haɗin kai. Ya saka mata albarka sosai kafin ya musu sallama ya tafi. Bayan ya ba ta kwalin waya sabuwa fil da wasu 'yan kuɗi. Sabuwar duniya. Dole mu kira wannan ƙaddara ta Ummu Kulsum da suna sabuwar duniya don kuwa ta zo mata da sauye-sauye na haƙiƙa. A sati ɗaya kacal da ta yi gidan su Attahir har ta fara canzawa. Don kowa a gidan ƙoƙarin canza damuwarta yake da farin ciki. Ummi ta ja ta a jikinta sosai tamkar uwa mahaifiya. Bili kam amsa suna biyu take yi, ƙawa kuma 'yar uwa. Attahir ya zama yaya, haka ma Zaid. Sai ko uwa uba Dad da Abba mahaifin su Attahir. Da tun dawowarsa gidan ya ji wata tsantsar ƙaunar Ummu Kulsum tare da girgizar zuciya da ya ji ainihin tare da girgiza zuciyarsa da ya ji ainihin sunan garin da Ummu Kulsum ta fito. Ya daɗe yana maimaita sunan garin Dilau a ransa, sai dai kuma ya haɗiye komai ba tare da ya bar kowa ya fahimta ba. Abin da ya kuma saka Ummu sakin jikinta da gidan shine zuwan Maman Ahmad. Dan Attahir ya kawo su gida har sai an koma yajin aiki. Sai kuma ga Aziza da Inna Harira sun zo gidan ganin Ummu. Daɗi ya kama Ummu matuƙa har da kukanta kuwa. Yini suka yi a gidan ranar, Ummi ta ce a bar Aziza ta kwana biyu. Hakan ya kuma saka ma Ummu ƙaunar Ummi da ahalin gidan su Attahir gaba ɗaya. Haka suke haɗuwa ɓangaren Maman Ahmad su sha hirarsu idan Ummi ta wuce wajen aiki. Abba dama bai cika zama ba saboda yanayin business ɗinsa. Haka ma Zaid, aiki kan hana shi sukuni. Attahir kuma tunda suka zo yana ta cuku-cukun amso takardun Ummu Kulsum a Zaria. Dan so suke ita da Bili su wuce makaranta, ita ma shekarar ta ɗaya da kammala sakandare. Sai dai result ɗinta bai yi kyau ba, sai da ta gyara a wannan shekarar. Ya Aman har gida ya zo ya gaida Ummi kamar yadda ya saba, don shi ma ya zo yin sallama gida a kan tafiyarsu. Har ya zo ya tafi ma Ummu na barci a ranar. Sai da ta tashi ne Maman Ahmad ke sanar mata da Bili. Baki ta taɓe ta yi tamkar ma bata ji su ba, don ita a halin yanzu baya gabanta. Tun da Aman ya zo Kedi yake samun gata ga Mamsi kamar yadda ta saba a duk lokacin da ya zo garin. Inda su kuma su Bassam suka shiga tsantsar takura hatta da Amir. Ko kaɗan babu mai ƙwaƙƙwaran motsi na jin daɗi. Sai rayuwar gidan ma ta canza, 'yan aiki suka sami 'yancin kansu. Dan babu mai musu kallon banza hatta da Mamsi. Ko a fuskar Dad bai nuna ma ya Aman abin da ya yi ba na sakin Ummu Kulsum. Bai ma ba shi fuskar tado masa zancen ba, abinka ga ɗan gado. Shi ma sai ya basar tamkar bai aikata komai ba. Sai ma Mamsi da ke zungurarsa da zancen. Amma sam ya ƙi biye mata, ko sau ɗaya ya ƙi cewa komai game da zaman Ummu gidansa, balle sakin nata. Mamsi ta san zai ma yi abin da ya fi haka, don halayyar Fodiyo sai dai du'a'i kawai. Kwanansa 10 a Kedi shi da Attahir suka koma Lagos cike da addu'ar 'yan uwansu da iyayensu. Ranar saboda jin daɗin tafiyarsa su Anisa har ƙaramin fati suka haɗa, dama ga Dad baya nan yana Ajuwa shi da Amir. Shi kansa Fodiyo sai da ya je don yana matuƙar ƙaunar garin sosai. Mamsi ce kawai ta ji kewar tafiyar ɗan nata mafi soyuwa a gare ta. Don ranar yini ta yi a gidan tamkar mai zazzaɓi. Komai da ake buƙata na takardun Ummu Kulsum Attahir bai tafi ba sai da ya kammala su, ya bar ma Dad neman makarantar da su Ummu ɗin za su tafi. Bayan gama iddar Ummu. Rayuwa mai juyi da sauyi, a kwana a tashi kuma bai da wahala wajen Ubangiji, musamman a wannan zamanin da babu abin da ya kai lokaci gudu da sauri. Zuwa yanzun, tabon da ke cin zuciyar Ummu Kulsum ya fara disashewa. A da kam kullum dare sai ta yi kuka. A hankali ta fara sabawa da sabuwar rayuwa tare da janye duk wani ƙululun mazaje biyun da ke ranta tamkar rubutu bisa dutse. Rayuwar Ummu a gidan su Attahir abin burgewa ne, hankalinta sai ya kuma zama waje ɗaya. Bayan ta gama idda ta je gidan Inna Harira ta kwana 2 sun gana da babanta. Nasiha ya yi mata mai ratsa jiki tare da ƙarfafa mata gwiwa akan burin Alhaji Mahmud na ta yi karatu. Dan shi ma da farko bai yarda ba, sai da Dad ya masa bayani na gamsuwa sannan ya fahimci lallai yanzun karatu shi ne a gabanta, don haka.
Lallai yanzu karatun shi ne gatanta, don haka ya amince 100%. Umma Kulsum ta murmure sosai, jikinta ya fara dawowa. Zuwa yanzu ba ta da zumuɗin da ya wuce su fara karatunsu. Dan Islamiyyar da ta shiga inda Fili ke yi sai ta kuma zaburar da ita amfanin ilimi, tare da jin ƙarfin gwiwar cikar burinta tun na farko tana da lau. Gaba ɗaya ta shafe babin Aman balle wani Basir a ranta. Ta kuma dunƙule maza ta musu kuɗin goro a yanzu. Dad da mahaifinta da Abba sai ko Attahir ne kawai suka ciri tuta mai girma a ranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.